Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da za a murza a wannan ƙarshen mako ƙwarai da gaske. Saboda ba tabbas an da murza wasanni daga sassa daban-daban. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, za mu dubi karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton, yayin da daga nan za mu dubi jerin wasanni karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da Nottingham Forest, Manchester City da Brentford. Akwai karawa da za a yi tsakanin Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth, wanda dole mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske. Gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, Real Madrid za ta dafa fagen daga a karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad a filin wasa na Anoeta. Shi ma za mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske kafin mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su. Wanda ba ƙwarai da gaske mun ji furucin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal Mikel Arteta dangane da ɗan wasansa Martin Odegaard. Za mu dubi wannan furuci na Mikel Arteta kan raunin ɗan wasa Martin Odegaard. Za mu dangana Barcelona mu ji kalaman Rafinha bayan ya samu nasarar lashe gwarzon ɗan wasan watan Agusta a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Duka dai a cikin wannan tattaunawa, sansanin PSG ma akwai karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brest a gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa. Za mu dubi wannan kara insha Allah idan ka kasance tare da ni a cikin wannan tattaunawa da idan Allah. Kafin mu je ko ina, dole mu faro daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, amma kafin wannan gasa ma Cristiano Ronaldo ƙwarai da gaske dole mu jinjina masa a wannan mataki, duk da cewar 1-1 muka a karawan mu a gasar cin kofin League na ƙasa. Ban san me matsalar Al Nassr na ba, ban san menene da Al Nassr kai ba dai a cewa komai, sai dai kawai a godiya wa Allah, amma dai akwai damuwa. In dai shirin haka za mu tafi, bayan da za a yi mu samu nasarar lashe wannan gasa na league na cikin gida a ƙasar Saudi Arabia. Sai su Usman Abdulmuminu su ta jin daɗi, saboda yanzu suna ganin nema ya da za a zo a cigaba da fafutuka. Ai wannan lamarin Allah sai hankali. Amma dai kafin wannan wasa sun karrama Cristiano Ronaldo, an ba shi riga da ke ɗauke da yawan ƙwallaye da ya zira a wasan da ya murza ƙasarsa ta Portugal. Ya taɓa zare a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Croatia, wanda wannan ƙwallo ita ta kasance ƙwallo na wato 900 da Cristiano Ronaldo ya zira. An ba shi riga, an karrama shi, kuma ƙwarai da gaske dan wasan ya bayyana jin daɗinsa tare da godiya magoya bayan ƙungiyar ta Al Nassr, saboda fa tabbas su ma sun kasance wani ɓangare na rawar da ya taka a hanyarsa ta zira ƙwallaye 900 a tarihinsa na murza leda. An shiga lissafin neman ƙwallaye 1000, duk da cewar Cristiano Ronaldo bai samu nasarar taɓa zare a wannan kara ba da ƙungiyar ta, an kuma tashi 1-1 wannan wasa da suka fafata. A gefe guda, Cristiano Ronaldo ya zama mutum na farko a duniya baki ɗaya wanda ya samu mutane sama da biliyan wanda suke bibiyansa a shafukansa na sada zumunta. Ya cika biliyan tun a daren wato Alhamis ɗin da ta gabata ƙwarai da gaske, wanda an yi wannan biki ne a sanyin safiyar Juma'a a sassanin Cristiano Ronaldo. Ronaldo yanzu haka yana da mutane miliyan 113 da suke bibiyansa a shafinsa na Twitter. Yana da mutane miliyan 61 da suke bibiyansa a shafinsa na YouTube. Yana da mutane miliyan 170 wanda suke bibiyansa a shafin Facebook, Instagram. Yana da mutane miliyan 639 wanda su suke bibiyan Cristiano Ronaldo a wannan shafi idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. Wanda yanzu haka Cristiano Ronaldo in kai jimilla yana da sama da mutane biliyan 1 wanda suke bibiyarsa a shafukan sada zumunta daban-daban a daidai wannan lokaci. Mutane nawa muke da shi a duniya yanzu? Mutum biliyan 8. Ronaldo yana da mutane biliyan 1 wanda suke bibiyarsa shi kaɗai. Kamar da wannan mutumin ya riga shakuna tuntuni. Dole ne Isaka wakilin Real Madrid mai jinjina wa gwaninka Cristiano Ronaldo, wanda gwanina ne ƙwarai da gaske a harkar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci. Mu ajiye waɗannan bayanai mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, don wasanni sun daɗina ga maka. Wasanni za a buga, United ta buga, City ta buga, Liverpool ta buga, har da Chelsea, ga Real Madrid a tsakanin waɗannan wasanni gabaki ɗaya, har ma da PSG duka cikin dare a ranar Asabar ɗin nan duka za su tunkari wato wasannin da ke tafi a gaban su. Duba da cewar daga nan sai wasanni a gasar cin kofin zakaru. Ka gane cewar yanzu wasannin ma sun yi yawa, an kai matakin da ana raba wasannin ne. Wannan makon da za a shiga, mako mai zuwa kenan, gasar cin kofin zakaru za a buga Talata, Laraba, Alhamis saboda yawan wasannin. Ga mako na gaba a buga gasar Europa Talata, Laraba, Alhamis. Haka yanzu abin ya koma saboda wasannin sun yi yawan da sai dai a kakkasa su kawai a ga yadda abin zai kasance. Allah ne ya kyauta lamarin kawai, shine abin da za mu ce, amma ba a tausaya ƴan ƙwallon nan ko na minti guda. Damuwar mutanen da kuɗi ne kullum, kuma in sun tara kuɗin masu kaɗai kusa suke cin kayan su, musamman irin su hukumar ƙwallon kafa ta duniya da hukumar UEFA, duk damuwar su kawai kuɗin ne, in an tara su shikenan sai a zo kawai a san yadda za a yi da su. Kuɗaɗen dudu da ƙara 'yan wasa da ƙungiyoyin su duk nawa ne? Wasu ma daga cikin 'yan wasan ba samu ƙarin albashi, musamman in ba sabunta kontragi za ka yi ba. Amma a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, An ba da kyaututtuka ƙwarai da gaske na watan Agusta. Erling Braut Haaland na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City shine lashe gwarzon ɗan wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a watan Agustan da ta gabata saboda rawar da ya taka na zira ƙwallaye bakwai a wasanni guda uku da ya murza ƙungiyarsa ta Manchester City a daidai lokacin da ta murza wasanni a watan Agusta. Erling Braut Haaland ya taɓa zaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ya taɓa zare a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich ta uku, yayin da ya zira guda uku kuma duk a ragar West Ham United, wanda hakan ya tabbatar da cewa dan wasan ya lashe wannan kyauta ta gwarzon dan wasa. A gefe guda, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton, Fabian Hurzeler, shine lashe gwarzon mai horaswa na wannan wata na watan Agusta saboda rawar da kungiyarsa ta Brighton ta taka a wannan gasa na Premier ta ƙasar Ingila. Sun samu nasarar doke Manchester United, sun doke Everton, inda suka 1-1 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. A ƙarshe dai Fabian Hurzeler ya karɓi kyautarsa na gwarzon mai horaswa na wannan wata ƙwarai da gaske. Ƙwallo da ta fi ciwa ƙwallo ne da ɗan wasa Cole Palmer na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya zira a ragar Wolves, wanda wannan ƙwallo tabbas ƙwallo ne wanda ta ci ɗan wasan ya nuna iliminsa na ƙwallo, ya nuna nagartarsa a wannan mataki, wanda fa tabbas bata tafi a banza ba, saboda an bashi wannan kyauta na wato ƙwallo da tafi ciwa a watan Agusta a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A gefe guda su ma masu tsaron raga, kamar da ka sani, akwai sabon kyauta da aka kawo nasu, wanda ƙwallo da aka fi turiya wanda mai tsaron raga ya taka rawa wajen ture ta yana ta shiga ragarsa. Mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal, David Raya, shine mai wato mai tsaron raga da ya samu nasarar lashe wannan kyauta na gwarzon mai tsaron raga wanda ya tura ƙwallo mai kyau, wanda ƙwallon da ya ture a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa, wanda wannan wasa da Arsenal ta doke Aston Villa da ci 2-0, ita ce ƙwallon da aka bayyana cewa tabbas mai tsaron raga David Raya ya yi ceto sosai fiye da sauran masu tsaron raga, wanda shine kadai mai tsaron ragar da a wannan wata na Agusta da ya gabata ya samu wato rawa da ya taka guda biyu suka shiga cikin wannan lissafi. A ƙarshe wannan ƙwallo da ya ture a karawa da Aston Villa ya zama da cewa ita ta yi fice a ƙuri'u da aka jefa a wato wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mu ajiye wannan a gefe. Ƙarfe 12:30 Manchester United za ta kai ziyara filin wasa na St. Mary's a daidai wannan lokaci. Ten Hag ya dawo, Manchester United ta dawo. Dole mu dawo kuma mu ci gaba da sharhi akan wasanni, muna ɗauraye su idan an buga ƙwarai da gaske. Wannan wasa wasa ne wanda nake ganin cewa zai kayatar. Saboda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Southampton a filin wasan ta kuma a wajen gida a wannan kakar ba ta nasara ba ko guda ɗaya. Mun kalli karawansu da ƙungiyoyi irin su Newcastle wanda sun kyasa su ƙwarai da gaske, kuma mun ga ƙungiyar ta Southampton tana son buga ƙwallo daga baya ta fito da shi a kai shi ga matakin tsakiyar fili. Wani lokaci in ka gan suna buga ƙwallon, zaka ga sun kai matakin da zaka cewa eh, ƙungiya ne wanda ake tsammanin ta din haka dama saboda ta zo gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma daga lokaci zuwa lokaci suna tafka kurakurai wanda hakan yana kawo musu koma baya ƙwarai da gaske. A wannan karan za su tunkari Manchester United da mai horaswa Erik ten Hag wanda yake buƙatar sakamako ruwa a jallo. Ten Hag yanzu haka yana so Manchester United ta kwashi maki uku saboda ya samu wannan nutsuwa da kwanciyar hankali. Saboda in ba haka ba, ya san akwai damuwa, matsin lamba zai dinga karuwa ne ana tafiya, saboda fa magoya baya tare da mahukunta a sansanin United din yanzu a iya cewa kusan suna kan wuta ne sakamakon irin rashin nasara da ƙungiyar ta Manchester United ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, wanda wannan wasa ya kasance wasan da mai horaswa Erik ten Hag aka ga kurakurai da tafka karar a fili a daidai wannan lokaci a sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Erik ten Hag ya samu makonni 2 ya huta, ya sake tunani, ya yi nazari dangane da salon wasa, ya yi nazari dangane da dabarun wasa, ya ƙara nazari dangane da shin wane ne da wane ne zai amfani da su, Casemiro ne ko Manuel Ugarte. Kuma tambayan a wannan mataki shine, shin Manuel Ugarte zai iya fara wannan wasa ko a'a? Bayani guda ɗaya shine ko a daidai lokacin da muke ta ɗora laifuka akan Erik ten Hag saboda irin salo da yake amfani da shi da kuma yadda yake ba 'yan wasa wahala, musamman 'yan wasan baya, wanda a duk lokacin da aka zo kai hari zaka ga akwai gurabe da kowace ƙungiya za ta iya shiga ta zara ƙwallo. A wannan lokaci ya kamata kuma mu dubi 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta Manchester United, saboda a ƙwallon kafar zamani da ake buga yanzu, mai horaswa abin da zai iya maka kawai shine ya kai ka bakin akwatin yadi na 18. Daga nan duk abin da kai iyawanka ne da kuma nagartanka, ba abin da mai horaswa ya koya maka ba. Saboda Pep Guardiola ya faɗa haka, Thomas Tuchel mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato PSG a wancan lokaci ya yi bayani dangane da su Neymar Junior na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a wannan lokaci. Duk abin da suka faɗa kenan. To, 'yan wasan United na gaba dukkansu a wannan kakar a kowa daga cikinsu akalla ya barin damar zira ƙwallo babba guda ɗaya. Tun da ba mu isa mu ɗora wannan akan mai horaswa ba, dole mu dubi ɓangaren 'yan wasan su ma mu ɗora musu laifin da ya kamata a ce an ba su.
Saboda me? Saboda damammakin da suke asara. Ka kalli Bruno karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, manyan damammaki guda biyu da Casemiro ya sallame shi duka bai iya zira su ba. Ka kalli karawar Manchester United da Brighton, akwai ƙwallon da Diogo Dalot ya saro wa Amad Diallo ya gagara sha. Ka kalli karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, Alejandro Garnacho da Marcus Rashford, daga buhu sai tukunya Garnacho ya gagara zira wannan ƙwallo. To kowa da kowa a cikin su, kai Marcus Rashford kan ma ba shi da harin da ya kai na zira ƙwallo ko guda ɗaya. Shine ma matsala. Sai dai ji ta haɗa damammaki wanda ya gagara zira su. Joshua Zirkzee ya zo tun zira ƙwallo dai a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, har yanzu shi kenan shi ba. Ba labari. United ta zira ƙwallaye biyu ne tak daga manyan damammaki guda tara da ta samu. Wanda waɗannan ƙwallaye biyu ba ma daga cikin manyan damammaki tara da ta samu ta zira waɗannan ƙwallaye ba. Lokaci ya da 'yan wasan da ya kamata su farfaɗo su gane muhimmancin wannan lokacin domin ganin cewa sun taka rawa. In har an zira ƙwallaye fiye da wanda United ta zira ne za mu fahimci bayani, saboda dama mun san da na akwai kurakurai a lamarinsa, amma kada kurakuran ya zama da cewa 'yan wasa suna nasu, mai horoswa yana nasa, saboda fa tabbas abin zai yawa wa ƙungiyar ta Manchester United kuma zai yawa mai horoswa Erik ten Hag ƙwarai da gaske. Kuma idan ka zauna ka dubi lissafi za ka ga cewar kakan da ta gabata muna ta korafin tawagar 'yan wasan baya an zira ƙwallo Onana da su Maguire da su Lisandro Martinez, amma duk da haka United fa kakan da ta gabata tana da tawagar 'yan wasan baya wanda a jadawalin tawagar 'yan wasan baya da suka ƙoƙari United tana mataki na biyar ne. 'Yan wasan ta na gaba su ne suka ƙara kwafsawa wannan kakar ba su zira ƙwallayen da suka isa ba, saboda yanzu haka a teburin Premier ana bin United bashin ƙwallo nawa? Kakan da ta gabata ana bin ta bashin ƙwallo ɗaya ne. 'Yan wasan gaba ne ba sa taka rawa, maganar gaskiya kenan. An kuma kame horaswa Ruud van Nistelrooy wanda shine mai horaswa da zai dinga horas da 'yan wasan gaba a cikin ƙungiyar ta Manchester United. Har yanzu ba wani ci gaba. Marcus Rashford kan ma abin ƙara muni yake, gwanda ma Garnacho wanda watakila za a fara wannan wasa da shi, amma Diallo shi ma ya kamata ya samu damarsa duba da cewa ya zura ƙwallo a karawa da Brighton, amma aka ajiye shi a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Za mu zuba ido wa Erik ten Hag mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United, duba da cewa duk lokacin da yake buƙatar sakamako tabbas yana samun wannan sakamako a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma ƙungiyar a wasanni da ta murza gabaki ɗaya wajen gida, musamman tsakaninta da jerin manyan ƙungiyoyi wato wanda suke ƙasan teburi kenan, ƙananan ƙungiyoyin, United ta samu sakamako a da yawa daga cikin waɗannan wasanni, inda a shida daga cikin wasanni shida da suka gabata da tunkari ƙungiyoyin da suka fito daga gasa mai daraja ta biyu, Ten Hag tare da tawagar 'yan wasansa sun kwashi cikakkun makin da ake buƙata a irin waɗannan jerin wasanni idan har za mu bi alƙalmar ƙididdiga mu yi amfani da su. Erik ten Hag ya tabbatar da cewa Tyrell Malacia yana sa ran cewar zai da atisaye nan ba da jima ba. Cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci ke sa ran Tyrell Malacia zai dawo a kuma ci gaba da fafata wasanni da shi a cikin sansanin ƙungiyar. Rabon Malacia da buga wasa United fa sama da shekara guda yanzu. Kai, na ga maka Malacia na yana jinya. Ya sha jinya kan ƙwarai da gaske. Wannan ko ya ga gwiwar sai ya kamata a ce ta warke ta murmure ya dawo. Ya riga Gavi tafiya ba. Amma har yanzu bai da buga Gavi ya da atisaye a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kai mu ajiye waɗannan bayani a daidai wannan lokaci mu je shagon ana ruwa Herbal Medicine mu karɓi wannan sako, yayin da idan muka dawo tabbas za mu dangana karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ne da Nottingham Forest kafin mu dubi City da Brentford, sai kuma mu dangana birnin Madrid mu ji bayanai ƙwarai da gaske wasan da za su murza a daidai wannan lokaci. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita in dai sunan da rashin lafiya ne ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda ba tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace.
Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalar hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalar ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi bankwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi bankwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai maka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar yadda kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, amma gasar ajin Premier za mu wakale, saboda ba tabbas filin wasa na Anfield za mu dangana shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest da Liverpool take a wannan mataki. An dawo fafata wasanni ƙwarai da gaske, amma mai horaswa Arne Slot, wanda ƙungiyarsa za ta tunkari wasanni guda takwas a jerin kwanaki 22 da ke tafi a gaban ƙungiyar, ya tabbatar da cewa dan wasansa Harvey Elliott babu shi a cikin waɗannan jerin wasanni saboda gwagwarmaya da ƙungiyar ta Liverpool take a halin yanzu da raunukan 'yan wasa, tunda mun ka bayanai wanda ya tabbatar da cewa dan wasan, wato dan wasa Elliott din zai rasa wasannin da ke tafi a gaban ƙungiyar sakamakon rauni da ya samu. Amma mai horaswa Arne Slot shi da kansa ya tabbatar da cewa dan wasansa na gaba sabo Federico Chiesa ya amfani da hutun da aka tafi ya fafata atisaye ƙwarai da gaske, ya murmure kuma a shirye ke domin tunkaran wannan wasa, inda shi ma Alexis McAllister mai horaswan ya tabbatar da cewa ya da akan ganiyarsa daga hutun wasannin ƙasashe, kuma zai murza wannan wasa domin ganin cewa ya tallafa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta ci gaba da jan zaranta a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Alamar tambayan a wannan mataki shine, shin Liverpool za ta iya ci gaba da jan zaranta a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ko yaya? Saboda fa tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool an ja daga da ita a wannan kakar, musamman kafin wannan hutu na wasannin ƙasashe. Ta fafata wasa nawa? Wasa uku gabaki ɗaya ta samu nasara. Hasali babu ƙwallo a raganta ko guda ɗaya. Bayani shine mai horaswa na ƙarshe da ya fafata wasanni guda huɗu a gasar ajin Premier ba tare da an doke ƙungiyarsa ba, Maurizio Sarri ne a gasar wato Premier, wanda waɗannan wasan sun huɗu na farko a Chelsea duka ya samu nasara a cikinsu ba tare da an doke ƙungiyarsa ba. Arne Slot da tawagar 'yan wasansa su ma za su so su bi wannan salo, kuma ƙungiyar yanayi da take mamaye wasanni shine abin da zaka gane cewa abu ne wanda zai kayatar da kai 100% saboda ƙungiyar tana taka rawa idan aka zo ga wannan ɓangare na riƙe wasa a kuma tabbatar da cewa an mamaye wasa, kuma shine abin da ya sauya a cikin tawagar ƙungiyar ta Liverpool. Babu daga hankali, babu tashin hankali, lallaba ta ake cikin sauƙi a kai ta gaban akwatin yadda na 18 a nemi Salah ko Luis Diaz wanda duka sun fara wannan kakar akan ganiyarsu, ga kuma dan wasa Diogo Jota. Darwin Núñez da Diogo Jota har da Federico Chiesa na kansu suna karɓar atisaye na musamman na zura ƙwallo a raga. Duka dai a shirin Arne Slot na ganin cewar ɗan wasansa na gaba sun inganta abubuwa sun kuma ci gaba da jan zaransu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila daga zaran an dawo. Idan ka dubi lissafin yadda yake, za mu zuba ido kan lamarin bugan da zai kasance, wanda fa tabbas Ryan Gravenberch na ƙungiyar ta Liverpool ya tallafa mai horaswa Arne Slot ya kawo sauyi a wannan ɓangare na hayaniya, kuma wannan gurbin na lamba 6 da ake ta bayani na cewa Liverpool tana buƙatar zuba Mendy shigo, ga Gravenberch ya cike wannan gurbi kamar yadda na faɗa kafin hutun wasannin ƙasashe. To yanzu bayani shine, shin Gravenberch zai iya ci gaba da taka rawa a wannan matakin? Manyan wasanni muke jira, dan karawa da United ya zo masa kamar ya zauna ne a ɗakinsa kawai ya sha shayi ya ci gaba da danna wayarsa, saboda wannan cikin sauƙi suka taka wuyan Casemiro, Kobbie Mainoo bai gane lissafin ba, kuma Bruno Fernandes babu shi a cikin wannan tsakiyar fili ko na minti guda, saboda Ryan Gravenberch, Dominic Szoboszlai da Alexis McAllister sun mamaye gabas da yamma, kudu da arewa a cikin sansanin ƙungiyar Liverpool, sun hana kowa sakat a wannan tsakiyar fili. Akwai jan aiki a gaban Arne Slot a wannan karan.
Saboda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest ƙarƙashin jagorancin Nuno Espirito Santo, mutane da yawa suna ɗauke hankalin su dangane rawar da ƙungiyar ta taka a gasar ajin Premier da ma sauran gasanni gabaki ɗaya da ta fafata. Saboda Nuno Espirito Santo tare da tawagar 'yan wasansa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wasanni 24 da suka fafata, City ne kawai da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da ma Liverpool su ne kaɗai jerin ƙungiyoyi wanda aka zira musu ƙwallaye da ba su kai na ƙungiyar ta Nottingham Forest ba. Ƙungiyar ta Nottingham Forest a wasannin ta guda 17 da suka gabata, huɗu daga ciki ne kawai aka zira mata ƙwallaye fiye da biyu a waɗannan jerin wasanni da ta fafata. Ka gane cewar suna da salo su ma da suke amfani da shi na tare gida a dukkan wasannin da suke fafatawa. Amma filin wasa na Anfield ne ba. Anfield za su je. Anfield kuma mun sani duk inda kowa ya shiga dai in kwanan ka bai kare ba ma dai to za ka karar da shi. Shine matsalar. Har sai an buga ƙwallon da an karar da kwanaki da kuma a ci zarafin ka. Van Dijk da ba taɓa tuƙi shi Anfield ba. To har 'yan wasa suke da su wanda suke taka irin wannan dogon rawa malam. Bari mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tare da Nottingham Forest da misalin ƙarfe 3 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi, gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bala mu je shagon Bala Special Suya mu samu Abba mu ji yaya wasan zai kasance mu kuma ci nama kafin kuma idan muka dawo sai mu dora a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City karawanta da Brentford duka ƙarfe 3 agogon Najeriya, Niger ɗin da kamar da ƙasar Chadi. Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewar akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 080 28403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya. Mu tsallake bayani daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki, amma tabbas za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ne a daidai lokacin da suke shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a wannan gasa na ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mai horaswa wato Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ya bayyana cewa a wannan matakin yana mai da hankali sosai kan wasanni da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool take fafata saboda mai horaswa Arne Slot, saboda bai san shi ba. A daidai wannan lokaci yana mai da hankali ne saboda ya ga shin menene mai horaswan ya taka domin ganin cewa idan sun zo taka tare za su taka tare da kyau saboda ya san wane ne Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ma'ajiyar Liverpool a gefe guda a wannan matakin. Sassanin Manchester City ƙarfe 3 za su tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a filin wasa na Etihad.
Tunda na kalli wannan wasan na zauna ina nazari shi ƙwallo nawa Erling Braut Haaland zai ci ne ma tukuna a wannan kara, shine abin da na zauna na fara nazari akai, saboda na san cewa tabbas Erling Braut Haaland zai taɓa zare a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. Kuma Brentford dan Allah ta ina za su bi su taka burki wannan dan wasan? In ka dubi Erling Braut Haaland zaka ga mutum ne mai lafiya yanzu, zaka ga dan wasa wanda ya ƙara girman jiki, zaka ga dan wasa wanda a duk inda aka shiga in dai ka daga kanka sai ka gan shi, saboda dan wasa ne shi dogo gashi yana da jiki, kuma duk inda ya goga jiki da dan wasan baya a gasar ajin Premier zai san cewa tabbas gashi ga Erling Braut Haaland. Shi yasa shugaban magoya bayan Arsenal tsabaragen mugunta lokacin da United ta sayi Leny Yoro ya ce wasu zai mai sikila ta ina zai iya da Erling Braut Haaland, dan ya kai shi yana da su Saliba, su Gabriel Magalhaes ɗin nan, su Jurrien Timber, ga Riccardo Calafiori yanzu da suka karu a cikin doga. Suna da dogin 'yan wasa masu ƙarfi wanda a duk inda suka shiga ko ina ne za ka san cewa tabbas akwai mutane a wannan wuri. Amma sansanin City, to wannan wasa dai ya zo a daidai lokacin da Pep Guardiola tun kafin hutun wasannin ƙasashe Pep ya ce mana dai daga zaran an dawo nan ne kakan wasa za ta kama. Duk da dama ya ce mana wai za su makara a farkon kakan wasa. Rawar da Erling Braut Haaland ne taka ne sa ba su makara ba ko na minti guda, tunda shi bai makara ba. Dan ka san fa lokacin da aka yi hutun, ko in ce lokacin da ake murzale da a gasar Euro, saboda kungiyarsa bata je ba ta ƙasar Norway, yana can yana faskarewa baban zanga maka. Faskare je na yi, kasan su kana da kuɗi akwai abubuwan da zaka ji kai. Dan Erling Braut Haaland yanzu babansa ai ya zama miloniya. Kuɗi kan akwai su ɗan bala'in nan na gaske mako a asusun wannan ɗan wasa, saboda irin maƙudan kuɗaɗe da City take zuba masa asusu ko da yaushe. Amma bayani shine ko na gaya maka a wannan wasa da Brentford ɗin, tambayan shine ƙwallo nawa Erling Braut Haaland zai ci. Shine abin da zaka zo na ka tambayi kanka, saboda maganar nasara ma a sansanin City kusan a iya cewa tabbas haka abin yake, saboda lokaci na ƙarshe da aka doke City a gasar ajin Premier, abin mamaki, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford ɗin nan ita ce ta doke City a shekara ta 2022. Yanzu ana magana shekara 2 kenan ba doke City a filin wasa na Etihad ba a gasar ajin Premier gabaki ɗaya. Saboda wannan ƙungiyar da nake maka magana halin yanzu, a wasannin ta 12 da ta murza a gasar ajin Premier da suka gabata a jere duka ta zira akalla ƙwallaye biyu, kuma ta ba da ruwa abokan karawa a cikin waɗannan wasanni 12 gabaki ɗaya. Wanda wannan ya kasance sabon tarihi ne da City take kafa bayan kowane mako a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kusan makonni 2-3 da suka gabata. Mayu ne su ban ga laifin a wasu ba a wani lokaci da yake samun wani ƙwarin gwiwa da yake wasu maganganu yana tsokalan mutane dangane da yanayin yadda abubuwa suke tafiya a sansanin ƙungiyar ta Manchester City. Wasanni 45 fa kenan a gida ba a doke City ba a ko wasa daga guda ɗaya daga cikin su, wanda a waɗannan wasanni gabaki ɗaya dukkan gasanni da ta fafata City ta samu nasara a wasanni 38 daga ciki, an doke ta ko in ce ta yi canjin kai afuwan a bakwai daga cikinsu a daidai wannan lokaci. Mayu ne su, billahi ladhi mayu ne su. To dan Allah ta ina zaka iya taka wannan ƙungiya birki idan kai ne Brentford? Duk da sun sallamar da Ivan Toney ba, amma su Mbeumo suna ƙoƙari. Ina ga maka damuwan kawai shine Erling Braut Haaland. Erling Braut Haaland shine damuwan kowa yanzu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, dan ya zama alakakai, ya zama ciwon ido, kuma babu yanda aka iya da shi. Kuɗin City ya saya musu wannan dan wasa, dan haka dole a bar musu kayan su. Dole kuma ya ci gaba da taka musu rawa, dole ya ci gaba da zira kwallaye ko shakka babu. Za mu zuba ido kan lamarin mu da zai kasance, saboda wasannin sa uku ma ya taba zare sau bakwai, a bakwai daga ciki uku a wasanni biyu a jere ga baki ɗaya, ragar West Ham United da ragar Ipswich. Brentford wataƙila tana iya kasancewa ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da zai ɗora daga inda zai tsaye tsaya ƙwarai da gaske kafin hutun wasannin ƙasashen da ya je ya ma taɓa zarewa ƙungiyarsa ta Norway a jerin wasanni da suka fafata a wannan wato gasa na cin kofin Nations League idan ka dubi lissafin yadda yake. Pep Guardiola ya tabbatar da cewa Rodri tare da ɗan wasa Savinho da kuma Foden sun shirya tunkarar wannan wasa. Ka duba ba duk tsiyar da suka yi kafin hutun wasannin ƙasashen nan babu Rodri, ba Foden, Kyle Walker shiga da fita yake, John Stones shi ma haka. Amma haka suka ci zalin jama'a yadda suka dama, kaga irin dukan da suka yi Ipswich ɗin nan. Ipswich Allah ne rufe asiri ba da bata kai bakwai ba ma. Dan Pep yake De Bruyne yayi walda, Rico Lewis yayi walda, kawai rabo ne Allah dai ya rufe asiri shikenan a bar shi haka. Nathan Ake yanzu Pep Guardiola ya tabbatar da cewa wasannin su guda bakwai kafin hutun wasannin ƙasashe na gaba duka ba zai buga ko guda ba, saboda raunin da ya samu a wasa da ya je murza ƙungiyarsa ta ƙasar Netherlands a hutun wasannin ƙasashe da ya gabata, wanda mun ga ya samu rauni a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Jamus. Pep Guardiola mai horar da 'yan wasan Manchester City da ya bayani dangane da Kotu da za a shiga a mako mai zuwa dangane da dokoki 115 da ƙungiyar ta Manchester City ta karya a 'yan shekarun da suka gabata daga shekara ta 2009 zuwa shekara ta 2018. Tabbas Pep Guardiola ya tabbatar da cewa ya ji daɗi da wannan lokaci ya zo, saboda yana so ne a shiga kotu a gargare bayani da wuri, baya son ɓata lokaci, yana so ne kawai a yi ta ta ƙare shi kenan, magana ya riga ta ƙare. Dan shi kansa ya amince a 'yan kwanaki masu zuwa za a samu ƙarin bayani, rahotanni za ta yi sassafa da Marwa a sansanin ƙungiyar ta Manchester City dangane da irin waɗannan abubuwa. Amma ya ce ya ji daɗi da abin ya zo a yi shi kuma a gaba. Ya ce kuma babu wanda ya isa ya ɗora wa City wani laifin da idan ba a yanke hukunci a kotu an ce ta karya doka ko bata karya ba, babu wanda ya isa ya ce gashi ta karya, sai dai idan har an kama su da cewa tabbas sun karya waɗannan dokoki. Mun san kun karya ai, mun sani, saboda ka san fa abin da ya faru shine ko akwai wani maye ne masanin kwamfuta shine ya je ya cika sansanin atisaye sansanin Manchester City ta na'urar kwamfutan, ya binciko bayanan sai baza su kawai a duniya sai gudu. To su City yanzu muhawarar da suke tafkawa shine bayan da za a iya zama da cewa ba ta hanyar ka'ida ba an bankaɗo waɗannan bayanai sun fito kuma a hukunta su akan abin da babu doka da oda a cikinsa. Amma dai doka an karya ta an karya ta. Idan ka ina ga har yanzu yana fursuna wanda ya je shuka biya, har yanzu yana prison, shi bai ma abun bai ma dame shi ba, saboda dama abin da ya so yake nan kuma burinsa ya cika. Gashi yanzu an je kotu. To su kuma City sun je sun ɗaura abin, na gama sun ɗaure sun abin ya zama da cewa yayi kaurin da gasar ajin Premier su ma sai sun kashe maƙudan kuɗaɗe kafin a kammala wannan shari'a. Kuma bayan da suka yi haka za su shiga kotu, saboda kowa ya zuba musu ido yana kallon abin da za su yi. Kai mu ajiye City a gefe guda mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, duba da cewar ƙarfe 8 za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth. Chelsea na ga maka a wannan kakar matsala na da su na faɗa dama tun kafin yanzu. Shin yaya za a yi su dinga samun sakamako a wasanni a jere a jere ta hanyar da ya dace? Misali wannan kakar sun tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City suka yi rashin nasara. Sun tunkari karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Wolves suka casa Wolves. Mun ɗauka daga nan shikenan za su ɗora a karawa da Crystal Palace, sai aka yi sai canja ras. To samun sakamako nasarori a jere a jere a jere ni shine abin da nake so in zuba ido kan wannan tawaga na Chelsea in ga shin za su iya samun wannan abu ko ba za su iya samu ba. Don bisa ga dukkan alamu yanzu haka ma babu wannan, wanda a ƙarshen kakan da ta gabata sun ɗan samu wannan ɗan kaɗan ƙarƙashin jagorancin Pochettino. Kafin karawansu da Arsenal ta musu 5 ɗin nan, to wannan lokacin sun taka rawa sosai. Ina ga sun shafe wata kusan 3 ba su yi rashin nasara ba sai da suka tunkari Arsenal. Arsenal da ta casa su kuma har ƙarshen kakan wasa sun buga wasannin su guda 5 baki ɗaya sun samu nasara a jere. To yanzu zuwan Enzo Maresca ya zama da cewa an koma baya, an faro lissafin kuma daga farko, saboda yanzu shi ma yana ƙoƙarin ya gina wannan tawaga da za ta kai irin wannan matakin ne, shi ma sai a kore shi. Shikenan, dama haka suke, abin da suka kware akai kiɗa. To za mu zuba ido kan lamarin mu da zai kasance, amma abin da zan gaya maka shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dole ta yi amfani da damammakinta da zira ƙwallo a lokutan da ya kamata a ce ta zira, ba kamar kara da Crystal Palace ba. Crystal Palace wannan Chelsea kawai sun je sun taka rawa ne, sun gagara amfani da damammakin su. Kuma kasan suna da Nicolas Jackson, dole irin waɗannan abubuwan suna iya faruwa dama. Ga Jackson yanzu an sabunta masa contract kuma sai shekara ta 2033 kafin wannan contract ya kare. Ana maganar shekara nawa kenan a sansanin Chelsea zai yana taka wasa. Ka san shekara nawa? Shekara 9. Yanzu contract shekara 9 ne da shi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ka ci ba saboda Allah. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa Chelsea nan ta tuntuɓi Newcastle United dangane da ɗan wasa Alexander Isak. Dama shigo ka saya da yake baku. Ni Isak ɗan ƙwallona ne. Yawa Isak na san duk dama in ya samu damammaki guda 10 zai ci 9 daga ciki. Kai zai ci 10 ma a wani mataki, saboda wannan maye ne. Akwai lambobi da yake da su masu nagarta a gasar ajin Premier ina ga maka. Lokacin da muka tafka muhawarar mu ni da shugaban mu bayan Arsenal na je ne wannan bincike kan Alexander Isak. Yana da lambobi masu kyau a gasar ajin Premier kuma wa ƙungiya irin Newcastle United. Ku saye shi. Amma dai Jackson kafka wannan Jackson shekara 9 ai ya muku nauyi. In shekara 9 na barin damammaki da yawa za su mutu ai. Billahi ladi manya ne ke goyon bayan sa dan ya ga ba United take ba, billahi ladi kuka tura shi Manchester shi da kansa zai ci a kore shi. Ko da yake su suna da yan asaran dama da yawa ma yanzu haka. Su Bruno suna nan suna barin damammaki gabas da yamma kudu da arewa. Kai mu ci gaba da duba wannan karawa tsakanin Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth. Ka san me? Bournemouth a kakan wasan da ta gabata, ko in ce a cikin jerin wasanninta da suka gabata guda 12 da manyan ƙungiyoyi 12 da suka ƙare a teburin gasar ajin Premier, kuma shida daga cikin wannan 12, shida na farko, ƙungiyar ta fuskanci gwagwarmaya.
Wanda Chelsea ta kasance a cikin shirin na farko. Gwagwarmayar da Bournemouth ta fuskanta shine maki 36 ya kamata ce ta ɗiba daga waɗannan jerin ƙungiyoyi shida na farkon, amma FC Bournemouth maki 2 kaɗai ta ɗauka. Kuma gashi tana ba da damammaki, ana kai mata hare-hare gabas da yamma, kudu da arewa. Chelsea za su kai hari. Ni matsala na shine ba da tabbacin cewa za a amfani da damammaki, sai dai in Cole Palmer ne ko Noni Madueke. Su kan za su ba da sakamakon da ake buƙata. Enzo Maresca mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya tabbatar da cewa dai dan wasan sa na tsakiya Romeo Lavia ya kusa dawowa daga raunin da yake jinya, inda ya tabbatar da cewa Reece James yana buƙatar ƙarin lokaci a sansanin atisaye da kuma jinya kafin ya dawo ci gaba da murza leda. Mai horaswan ya tabbatar da cewa Carney Chukwuemeka tare da Ben Chilwell za su dawo su ci gaba da fafata wasanni wa ƙungiyar, inda ya ƙara jaddada cewa fa a koda shi yana aiki da 'yan wasa 25 ne ba 40 ba, amma gashi yanzu ana ƙoƙarin dawo da Chilwell da shi da Carney Chukwuemeka su dawo su ci gaba da murza leda wa ƙungiyar ta Chelsea. Allah ya kyauta lamarin. Mai horaswan ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci, lokacin da aka tafi hutun wasannin ƙasashe, sun yi aiki tukuru a sansanin atisaye dangane da yadda za su gyara ɓangaren tsaron baya, za su samu daidaito a tsakaninsu a filin wasa, kuma za su taka rawa domin ganin cewar sun samu nasarori a wasannin da ya kamata a ce sun doke abokan karawa, kamar yadda wannan mai horaswa ya bayyana a daidai lokacin da suke shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Mu jefa wannan kara a kwandon shara mu ci shi, sai in an buga shi mu dama daure shi. Mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da abokiyar karawanta na Real Sociedad a gasar La Liga. Nan ma filin wasa na Anoeta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za ta dangana da misalin ƙarfe 8 a daidai wannan lokaci. Wasanni bakwai Madrid take da shi a cikin kwanaki 20 masu zuwa. Yauwa, kuma abin da zan gama shine in kai dan Madrid ne, kawai babu kofin kuskure yanzu. Maganin kuskure duka bata mata su ba. Kana yin kuskure yanzu ka fada ruwa. Shine kawai. Ba wani abu da ake tsammani daga wasannin da Madrid za ta buga guda bakwai ɗin nan duka face maki uku uku a cikin kowanne daga cikin su. Eh, wala Allah gasar zakaru, wala Allah gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, duka sakamako kawai ake buƙata. Saboda dama an riga an fara tafiya an bar Madrid ɗin tintini. Idan kai la'akari da tafiyar da Barcelona ta yi a wasannin da suka gabata a farkon wannan gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. To kofin kuskure an riga an kammala. Wani daidaito da ake nema ko kuma ana so a gwada wannan a gwada wancan ya kamata a ce yanzu ya ƙare. Kawai sai dai a nemi sakamako a filin wasa. Kakan wasa ta bana tana da tsayi. Tana da tsayi ƙwarai da gaske, amma daga yanzu ne ake fara kakan wasan. Saboda kamar yadda na faɗa, daga dama ɗaya ake fara lissafin kanka an kare sai kaga an yi nisa, an maka nisan da baka isa ka kamo waɗanda suka tafi suka barka ba. To mataki na farko yanzu shine ba maganin kuskure. Wasanni duka sakamako kawai ake buƙata a kowane ɗaya daga cikin su. Dan shi kansa Carlo Ancelotti ya bayyana cewa za a yi dogon tafiya a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, kuma yanzu ne lokacin da za a fara, saboda abubuwa za su ɗau ɗumi a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Akwai wasanni da dama a gaban Real Madrid, dole ne su jajirce wajen ganin cewa sun samu sakamako. Tsakiyar fili nan ne inda damuwa ya fi yawa da kuma tawagar 'yan wasan gaba. Dan mun sani dama suna neman daidaito tsakanin Vinicius Junior, Kylian Mbappe, Rodrigo, tsakiyar fili ba Jude Bellingham wanda bai da ba har yanzu, amma Eder Militao da wato dan wasa Antonio Rudiger a halin yanzu sun shirya. Dan na ga har da sunan Eder Militao a tawagar Real Madrid da suka dangana domin fafata wannan wasa. Amma ba Aurelien Tchouameni, babu Jude Bellingham, wanda Carlo Ancelotti ya bayyana cewa suna buƙatar ƙarin lokaci a sansanin atisaye da kuma ɗakin jinya su ma kafin su kammala murmurewa. Ya ce za su dubi abin kafin ranar Talata su gani shin 'yan wasan za su iya murzare da a gasar zakaru ko ba za su iya ba. To shine abin da nake gaya maka. Tsakiyar filin nan yanzu in Arda Güler zai saka ya saka shi, amma Aurelien Tchouameni babu shi a cikin togar, babu Eduardo Camavinga. Wataƙila damar Luka Modric ne ta same shi a gashi. Sai dan wasa Federico Valverde ya shiga wannan gurbi na lamba 6, ya zama da cewa shine za a taka wannan dogon rawa da shi a tsakiyar fili. Shine zai dinga haɗa abubuwa. Dan na gaya maka Valverde nan ana mantawa da shi, ana raina aikin da yake a Madrid, amma billahi lazi yanda kaga Toni Kroos ya tafi an samu damuwa. Yau in dan wasa Federico Valverde ya fita haka za a samu irin wannan damuwa. Babu dan wasan da yake aikin da wannan yake, amma ana mantawa. Wannan kakar ko da ke shela gwarzon dan wasa a sassanin Real Madrid a watan Agusta ba abu mamaki ba ne, amma akwai dalilin da yasa hakan ya faru ai, saboda rawar da ya taka ne. To Kylian Mbappe da Vini yanda suka taka ne da akarawa da Real Betis nan su ci gaba haka. Na gaya maka babu kofin kuskure, babu kofin kuskure a halin yanzu. Duk inda kai tuntuɓe an samu damuwa, na gaya maka.
Musamman idan kai ɗan Real Madrid ne ko kana cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ko kai ne Buhari Lawan, ko kai ne Sarkin Yaƙi Ibrahim Dawakin Dakata, mun yi magana da shi ƙwarai da gaske. Akwai sauƙi a cikin lamarinsa, kuma da yardan Allah yana sa ran cewar zai da a ci gaba da fafatawa da shi shi ma nan ba da jima ba. Eh, muna maka hadda Allah ya ƙara sauƙi. Amma dai sassanin Real Madrid, na ga maka babu wani sauƙin da ya wuce yanzu duk wasa a kwashi maki uku kawai. In ba haka ba akwai, na ga maka, ina jaddada abin ne saboda abin ya shiga cikin kanka, kar a zo a samu damuwa ka ce a'a ba haka ba. Yawwa, in ma Vinicius Junior yana ji na shi ma ya sani, ko shi ko Carlo Ancelotti, babu wani kofan kuskure ko na minti guda yanzu a wannan lokaci da aka shiga a wannan kakar. Bayanin da zan tabbatar maka da shi shine a sansanin Real Madrid mai tsaron raganta dai tuni ƙungiyar ta tabbatar da cewa Lunin ya sanya hannu akan sabon kontragi zuwa shekara ta 2030, inda dan wasan ya bayyana cewa zai so ya mutu a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a matsayinsa na dan wasa ko kuma yana da mu'amala da ƙungiyar ta Real Madrid. To ya shiga cikin magoya bashi ma, tunda dama sai kana goyon bayan ƙungiya zaka buga mata wasa yi. Jamilu Lukura ma ina ga irin contract da za mu bashi kenan, ko shi ko Shafi'u. Eh, mataimakin sarkin yaƙi ma ina ga ɗaya daga cikin za mu ba irin wannan contract shi ma ya sanya hannu aka sai aka shi birnin Madrid a ƙasar Spaniya, mu ga yadda abin zai kasance. Kwarai ku da gaske mu tsallake waɗannan bayanai. Su sarkin tsafta ana nan ana tafka muhawara. Mamman Alima ya fito daga gona yanzu saboda ya kakan wasa ta dawo, duk da na ga tura min saƙonni da dama, ina ga maka ashe ni ne bana kaina ya zafi kawai. Sai a hankali na ga maka akwai saƙonni a WhatsApp wanda sai dai mu nemi afuwar mu ga baya. Shi kuma Basiru na Real Madrid ne na kai shi Barcelona, shi da kansa yazo ya faɗi bayani. Allah ya kama kayi kai. Mu ajiye waɗannan bayanai a gefe a daidai wannan lokaci, mu dangana ƙasar wato Faransa, sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Ƙarfe 8 za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brest, wanda bayanai sun tabbatar da cewa ta tabbatar da sabon kaftin ɗinta, wato Marquinhos na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG shine kaftin ɗin ƙungiyar. Amma kafin 8 na dare, Mason Greenwood zai tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nice. Eh, tun ƙarfe 4 za mu buga wasan mu kuma za mu kashe abokan karamawa saman teburi. Ba shi idan ka jawo shi kuma ku yi nasara in yamma in dare yayi kawai shine. Yawa, Greenwood mun san mahi ne kuma zai zira ƙwallo a wannan wasa. Mu ajiye bayani a gasar cin kofin ligan da ƙasar Faransa a gefe guda, mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kafin mu karkare ta a Barcelona, wanda mai horaswa Mikel Arteta, abin da zai baka mamaki shine ya bayyana cewa dan wasa Martin Odegaard yana cikin lissafin su domin shirin tunkaran wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham. Na ce maka abin da zai baka mamaki ba. Dan Arteta ya ce duk ɗan wasan da saura awa 48 a tunkari wasa to yana da babban dama na buga wannan wasa. In dai har bata kai saura awa 24 ko awa 10 ko awa a yana da damar da zai buga wannan wasa kawai, a cewar Mikel Arteta. To amma duk da haka shi da kansa ya bayyana cewa akwai wasu ɗan gwaje-gwaje da suke buƙata ɗan wasan ya ƙara yi kafin su samu tabbaci dangane da raunin nasa gabaki ɗaya. Kamar yadda muka ka bayani, kafin ta kumbura ne ba. Shi kuma yake zo ya faɗa ya ce kamar da za akwai majiyoyin da su suna gaya mana dukkan abin da ba ka san akwai abin da mai horosa ba zai zo ya faɗa ba, kuma akwai irin abin da ake wanda za ka bar shakku a cikin zukatan abokan hamayya ko abokan karawa, ka gwada musu kamar zai iya, saboda su shiryawan ya zama da cewa sun yi shiri biyu uku, su raba kansu, kada ya zama da cewa sun mai da hankali akan abu guda. Ka gane lissafin ai? Dan akwai shekaran da Arsene Wenger ya fito ce manema labarai dan wasa Alexander Lacazette ba zai tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ba. Da aka fidda jadawalin jerin 'yan wasa da aka zo za a fito daga ɗakin canjaka a shiga filin wasa. A wannan lokacin da aka sanar aka ce Lacazette yana cikin dogar 'yan wasan Manchester United, abin ya ba su mamaki. A idan su kawai in kaga fuskan su zaka gane cewa sun ji mamakin abin. Kuma a ƙarshe Arsenal ta yi nasara ba a wannan wasa, in ba na manta ba. Ina ga sun yi nasara ne ko United ne ta doke suka, ina ga United ne ta doke Arsenal ɗin da ci 3-1 lokacin Pogba da Jose Mourinho. Ka Mourinho ya yi tsiyarsa a gasar Premier fa. Billahi da to bayani shine kusan abin da Mikel Arteta shi ma ke so buga irin wannan wasa kenan mai hadari, ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham da nazari daban-daban a cikin zukatansu, musamman mai horoswa Ange Postecoglou. Amma Mikel Arteta ya tabbatar da cewa Jesus ya dawo, kuma ina sa ran cewar zai tunkari wannan wasa da ƙungiyar ta Arsenal za ta fafata tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Ita ma a ɓangaren Tottenham din, wato dan wasa Van de Ven, dan wasan baya na ƙungiyar ya dawo, shi da Dominic Solanke. Ana sa ran cewa za su tunkari wannan wasa da ƙungiyar sa ta Tottenham za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Allah ya kai mu gobe, dole mu sharhi dangane da wannan wasa. Na ga maka wasan hamayya na birnin London ai babban wasa ne. Eh, na ga maka akwai bayani a kaina dangane da wannan wasan.
Gobe na ga mun yi faifan bidiyo da awa ɗaya watakila, saboda dole a warware bayanai na ga maka gabas da yamma, kudu da arewa, wannan karaga kuma wasanni da za a fafata manya-manyan jerin ƙungiyoyi daban-daban. An dawo kenan ai, an dawo yau, an da kawai mu ci gaba da fafata, wuta za mu riƙe duka wasanni, mu dinga bin su mataki-mataki, muna yin abin da ya dace a daidai wannan lokaci. Za mu zuba ido kan lamarin kawai in Arsenal mu tara ranar Lahadi da safe za ku ga faifan bidiyo, za ku ji bayanan da zan yi dangane da karawar ƙungiyar ta Arsenal da wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. A Barcelona kafin mu karkare, na ga Lamine Yamal yana ta bayani tun daren Juma'a. Shugaban magoya bayan Manchester United zai ce min yana ganin ne mutumi na yana bayani, ba ce masa ina kallon sa, karbu da shi yayi ya gama, za mu bi ta kansa nan ba da jima ba. Yau amma Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, abin da ya burge ni da shi shine akwai rahotannin da suka fito na cewar ya sayi gidaje guda biyu, ɗaya wa mamansa, ɗaya wa babansa, saboda mamansa da babansa ba sa tare. Ni tun da daɗewa na fahimci haka, tun gasar cin kofin Euro nan da daga yanayin abubuwa kamar mamansa tana tare da wani ne, babansa kuma kamar ba sa tare, sun rabu. Amma duk da haka kowa ya saya masa nasa gidan ya bashi. Wannan rawar gani ne dan wasa taka wanda fa ƙwarai da gaske dan wasan a bayanin da ya dangane da mahaifiyarsa, da na karanta abin kawai sai abin ya bani dariya. Saboda komai yin da kake kallon mutum ko shekararsa 100 ne, in dai mahaifiyarsa tana nan kawai za ta tafiyar da shi a matsayin yaron ta ne, shine kawai lissafin. Duk da shi dama ɗan ƙaramin yaro ne, kana shekara 17 ka ai ƙaramin yaro ne wanda dama ya kamata a dinga baka kula na musamman. To shi nasa kulan na musamman ɗin ma na ƙwarai da gaske ne, dan har takalmi sai ta gaya masa ya saka. Dan shekara 17 da ba ya kamata a dinga gaya masa haka, amma dai ba za ka taɓa samun wanda yake son ka da gaskiya kamar mamanka ba. Magana ta gaskiya kenan. Kuma wannan bayani Lamine Yamal tabbas ya ƙara tabbatar da haka ne kawai bayanin da muka sani a daidai wannan lokaci. Lamine Yamal ya tabbatar da cewa shi ba zai zana komai a jikinsa wani bayani na tatu a babu shi a wannan lissafin. Shi dai kawai ya tabbatar da cewa zai ci gaba da taka wasa ne saboda dama abin da yake so kenan, kuma abin da yake ƙoƙarin kenan a halin yanzu, wanda dan wasan a daidai wannan lokaci ya shirya domin dawowa fagen daga ya ci gaba da taka wasa wa ƙungiyar ta Barcelona a wasannin da ke tafi a gabanta a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Barcelona dai a wannan mataki an bayyana cewa ta ji daɗin ƙarin kuɗaɗe da ta samu na biyan albashi a cikin sansanin ƙungiyar. Amma suna yunkuri ne na ganin cewar sun ci gaba da aiki tukuru saboda a dinga samun irin waɗannan ci gaba a cikin sassanin ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci dangane da ƙungiyar ta Barcelona. Aiki za su ci gaba da yi babu wasa, saboda aikin da suke ganin ya kasu wannan mataki. Kuma daraktan ƙungiyar Deco shi ma a bayanan da ya tabbatar da cewar ƙungiyar tana aiki domin sabunta contractin Pedri, yayin da shi ko Ansu Fati ake sa ran cewar zai iya tunkarar Girona bayan ya kammala cikakken atisaye tare da jimilla tawagar 'yan wasan Barcelona baki ɗaya a daidai lokacin da suka shirya tunkarar ƙungiyar ta Girona. To, Ansu Fati ka dawo, amma dai in ka da ka tabbatar da cewar sai ka jajirce, saboda fa tabbas akwai wani mai suna Rafinha yanzu wanda ya riga ya bayyana kansa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Gabas da yamma, kudu da arewa, duk inda ka gifta labarin sa ake a wannan gasa, saboda maye ne shi. Magana ta gaskiya kenan a daidai wannan gabar. Rafinha ya lashe gwarzon dan wasa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a watan Agusta. Ya fafata wasanni guda huɗu, ya zira ƙwallaye uku, ya ba da tallafi an zira ƙwallaye biyu. Ya cancanta. Babu wani maganar dogon jawabi ko wani adawa ko wani abu, dama ya kamata a bashi wannan kyautar saboda ba wanda ya taka irin rawar da ya taka. Rafinha ya bayyana cewa magoya baya tabbas dole ne tsammanin sai tashi dangane da wannan tawaga ƙwarai da gaske saboda rawar da suka taka kenan. Amma ya ce za ka fara kakan wasan tana da nisa, don haka za su yi ƙoƙari na ganin cewa sun ci gaba da taka irin wannan rawa a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona a dukkan jerin wasannin da ke tafe. Abin da yake burge da Rafinha shine ko hayaniyar duka da yake dangane da maganar lashe kofi, yana bayyana cewa za su fita neman lashe dukkan wani kofi da za su fafata, gasar La Liga, gasar zakaru, gasar cin kofin Copa del Rey, Super Cup, yake duka za su fita nema. Ni ta yadda yake burge ni kenan, abin da aka rasa a Manchester United na ga ya ce ba za su iya ba. To shi kuma Rafinha wannan dan wasa ne ma yake faɗa, yake abin da ake tsammani, ƙarancin abin da ake tsammani daga gare ka idan ka je Barcelona shine ka taka wasa ka kuma nemi lashe dukkan wani kofi da yake gaban ƙungiyar. Bayanin Rafinha a kai ki. Yawa ya ce kuma za su yi wannan yaki tukuru a wannan kakar saboda su ga sun samu wannan abu. Hansi Flick a cewar Rafinha ya ga musu su buga wasa a matsayin su na ƙungiya jimilla. In za a tare gida a tare tare, in za a kai hari a kai hari tare, in kuma za a kai a fita a tare abokan karawa a gida a fita a je a tare su jimilla ga baki ɗaya tare. Ka bari bayanin Barcelona na sai sun zo karawa da Girona, saboda wannan wasa nan ma ɗaukan fansa Barcelona za ta fita.
Ka bari gobe duk za mu sharhin Allah ya ta faifin bidiyon awa ɗaya. IB shugaban magoya bayan Manchester United, kwantar da hankalinka. Duk da na san sa Ahmad na ƙasar Algeria na Barcelona da su shugaban magoya bana, ina kallon su da yaro mai zamani ana ta tafka muhawara, ina gaba kasu Suleiman ma mai basa da Nura Wailare daga ya fito, nace ikon Allah, Nura Wailare ne yau anan. To za mu dangana Allah ya ta Allah ya kai mu ranar Lahadi mu ka bayanai dangane da karawar Girona da Barcelona. A daidai wannan lokaci ne ka ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.